Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, muna kawo muku duk wani update wanda muka ga yana da matuƙar amfani, kuma musamman ma a ce mutane suna buƙatar shi. So insha Allahu rabbi za mu riƙa ƙoƙari muna kawo muku shi. Don haka ku ci gaba da liking da kuma share da follow saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa, domin hakan ne zai nuna cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke kawowa, don mu ci gaba da kawo muku makamantan irinsu. So a yau insha Allahu rabbi wannan bidiyon zan nuna yadda mutum zai saka wallet address na ETH nasa, watakan Ethereum Network, akan Ice Network mining app. So don haka ga waɗanda ba su yi ba, sai su bi mu a cikin wannan bidiyon don ganin yadda mutum zai zo ya saka idan baka sani ba kenan. So don haka bayan abu na farko dai, idan baka yi updating na application naka na Ice mining ba, Ice Network kenan. So za ka je cikin Play Store, za ka je kai searching na Ice Network, sannan sai ka je kai updating. Idan baka yi updating ba, zai zama da cewa wajen da za ka sa wannan Ethereum wallet address ɗin ba za ka gan shi ba, saboda tsohon version ne. So sun saki sabon version, don haka dole sai ya zama na cewa ka yi updating na application ɗin za su baka damar zuwa nan. Bayan ka shigo kai tsaye a home ne za ka gani, idan ka sauko ƙasa za ka biyo, so za ka zo ka ga wajen da aka sa Ethereum address, gashi nan kamar yadda kuke gani. So mutum zai taɓa wajajen. Bayan ka taɓa wajajen, ga inda za ka zo ka saka wannan Ethereum address ɗin, gashi nan. So za ku kuma ku ga cewa ga abin da suke magana nan, suka ce during phase one the ICE token will be released on the Ethereum blockchain. Once mainnet has been launched, the token will be swapping from Ethereum to ICE Open Network. So gaskiya wannan labari ne mai matuƙar daɗi da farin ciki, musamman ga mu waɗanda muke mining na wannan token na ICE Network. Kawai abin dai da za mu ci gaba shine mu ci gaba da addu'a da kuma haƙar wannan coins ɗin insha Allah. So na farko ya kasance kana da wallet. Wallet kuma ga waɗanda ba sa harkar crypto, so wallet dai ita ce wadda ake hada-hada ta saye da sayarwa a cikinta, wanda ana sayan coins a trading, a saye shi a ci riba, a sayar, ko kuma a sa shi saboda a riƙe shi zuwa wani lokaci, idan ya ba da riba mai yawa sannan sai a sayar. So amma ba dai a wannan ɓangaren muke ba. So na farko za ka je ka samu wani wallet ɗin kai creating. Sannan irin waɗannan abubuwan, kamar yadda nake ba da shawara, idan za ka zo ka saka, kada ka je ka ɗauko a wallet ɗin da ya zamana cewa kana trading, kana dai abubuwa da yawa, ya kasance kowane abu kana fitan mai da ɓangaren sa. So yana da kyau ka sami wallet ɗin da zai kasance kana abin da ya shafi mining ne kawai zalla da ita. Don haka yanzu zan je cikin wallet, zan kwafo wannan ainihin wallet address ɗin, sai na zo na nuna muku yadda za ku saka don ku yi wannan activating nashi. So kamar yadda za ku gani, wannan wallet tawa ce wadda nake amfani da ita saboda airdrop kenan. Don haka a nan zan zo na nemo Ethereum, gashi nan za ku gan shi da logonsa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan Trust Wallet ne, za ka iya zuwa ka kwafo na Binance, OKX, duk dai wata wallet dai da ka san za ka iya samun Ethereum Network, za ka iya zuwa ka kwafo. So kai tsaye zan zo na shiga wajen receiving, zan zo na yi kwafi kamar yadda kuke gani, na yi kwafi. Kai tsaye zan zo na koma zuwa mining app ɗina, gashi nan zai buɗe min. Don haka a can zan je na yi pasting. So ina shigowa zan yi ƙasa, bayan na zo ga inda zan zo na saka kamar yadda kuke gani. Sannan fa ku sani, idan fa kuka sa wallet address, babu daman mutum ya ce daga baya zai zo ya ce wai zai canza. So don haka a kiyaye ƙwarai da gaske, kada ka kwafo wallet daga baya ka ce ko ka yi missing ɗinta da dai sauran dai makamantansu. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na yi pasting, idan kuka duba za ku ga ya yi activating successful kamar yadda kuke gani. So gashi nan za ku gani, gashi nan wallet ɗina ya hau. So wannan haka ake activating nashi, kuma haka mutum zai yi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku yi min liking da share ɗinsa saboda ƙara mun ƙwarin gwiwa, saboda wasu su ma su amfana. Allah ya ba mu sa'a.